Domin Alƙur'ani shi zai gyara zuciya. Yana daga cikin abin da suke gyara zuciya, kamar yadda Ibrahim al-Khawwas ko Ibrahim al-Nakhai, ɗaya daga cikinsu, yake cewa da'ul qalbi khamsatu ashiya, abu biyar ne suke magance cutar zuciya. Na farko sai ce qira'atul qur'ani bit tadabbur. Qira'atul qur'ani bit tadabbur, karanta alqur'ani tare da fahimtar ma'anarsa da nutso cikin fahimtarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake wanke zuciya ya gyara ta. Sannan abu na biyu ya ce wa khala'ul batni, da rashin cika ciki, ko dai yawaita azumi ko kuma rage haɗama wajen cin abinci, mutum ya ci ɗan kaɗan ya tashi. Bi hasbi mri'in minkum luqaymatun yuqimna sulbahu, haka annabi ya ce ya ishi mutum ɗaya daga cikin ku ƴan lomomin da zai tsayar masa da cikinsa, zai tsayar masa da rayuwarsa. Saboda haka ba a son take ciki da abinci, ko kuma ya zanto mutum kawai ba shi da wasu 'yan ranakun da yake ɗan nafilfilin azumi. To rashin take ciki ɗin nan da abinci yana ɗaya daga cikin abin da yake wanke zuciya, kamar yadda yake faɗa. Abu na biyu shine ya ce qiyamul laili, tsayuwar dare. Tsayuwar dare kuma daman an san karatun Qur'ani ne a cikinta. Saboda haka kaga dai an dawo batun tadabburi, ga munajatin Ubangiji tare da tadabburi. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce inda nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila, ya ce ana nufin tsayuwar dare ita ce take sawa hadda ma ta tsaya a kwakwalwarka, take ba da damar tadabburin alqur'ani, take sa ka fahimci alqur'ani, tsayuwar dare. Sannan at-tadarru inda as-sahri, at-tadarru inda as-sahar, lokacin da gefin asuba bayan mutum ya yi tsayuwar dare kuma ya kaskantar da kai yana ta addu'a, yana ta neman gafarar Ubangiji. Wa bil ashari hum yastaghfirun, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan baccin su kaɗan ne da daddare, inji Allah, baccin su kaɗan ne da daddare, amma idan asuba ta yi kuma sai su yi ta neman gafarar Ubangiji gefin asuba. Ba sa ruɗuwa da abin da suka yi na ƙiyamun laili, fatan su Allah ya karɓa ya gafarta musu kurakuransu da gazawarsu. Sannan abu na biyar ya ce mujalasatu salihin, zama da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki abin da yake gyara zuciya. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka haƙurƙurtar da kanka, Allah yake ga annabi, ka haƙurƙurtar da kanka tare da mutanen nan da suke bautawa Allah safe da yamma. Su ne mutanen kirki, zama da mutanen kirki. Da bai ce zama da mutumin kirki kamar zama da mai sayar da turare ne, ko dai ya san maka, ko kuma ka saya, ko kuma ka ji ƙanshinsa. Wato dai ba za ka tashi haka nan a banza ba, sai ka ɗanɗani wani abu na albarkar abin da yake tare da shi. To wannan shine manufar Qur'ani, shine dalilin da yasa Ibn al-Qayyim a nan yake gaya mana cewa waɗannan abubuwa guda uku dole su samu idan muna so mu samu wato tadabburin Alƙur'ani. Lalle a samu shi karanta Alƙur'anin kansa, ana so a samu tasirin, dole aka samu karanta Alƙur'anin kansa, sannan kuma a samu karatun nan yana shiga zuciya mai rai, yana shiga alqalbul hayy, yana shiga rayayyar zuciya. Zuciyar nan rayayya dole ta gauraya da ikhlasi, ba za ta zama rayayya ba sai ta zama mai ikhlasi, mai yi dan Allah, wanda zai riƙa karatun Alƙur'ani dan kawai a ce da shi makaranta.